Ya ka ne?
Ah, Tunisia.
Ya garin?
Yes.
Lafiya lau. Ya kuke?
Kwana biyu ka buya fat.
To ya za a yi, ka san rayuwar ce sai a hankali. Ranki daɗe. Na makara kenan yau. To babu komai. In Allah ya kai mu wata ran ina samu.
Ina ta neman kafin da
To me ya faru?
Na ga kana ɗan taimako.
Eh.
Na ce to ana da zuwa na taimako. Amma ka ga yau ya ƙare.
Eh.
Shi ne nake so ka ɗan taimaka yadda kike taimaka wa mutane, nake so ka ɗan taimaka mana.
To ba komai. Bari in je in same ta. Baiwa Allah. Lafiya kuwa? Lafiya kike kuka haka? Baiwa Allah. Wannan kukan da yake yayi yawa. Na tambaye ki ko kina buƙatar taimako, kin mun shiru. Wannan kukan da yake bai kamata ki zauna kina ta kuka ba. Idan kina da wata damuwa ne, ki faɗa min. Kila ko ban yi miki gaba ɗaya ba, akwai kila abin da zan iya miki.
Na fi kowa.
Eh?
Na fi kowa buƙatar taimako a wannan halin da nake ciki. Rayuwa ta yi min zafi, ta yi min tsanani.
Wani irin taimako ne yake buƙata? Da la'alla ko zan iya taimaka miki? Idan kuma ba zan iya taimaka miki ba, na san dai kila zan iya miki wani abu. Ko?
Kowane irin taimako ina buƙatar shi a wannan yanayin da nake ciki. Ba mu da abin da za mu ci. Kullum ina zuwa in zauna wajen mai ƙosai, wata ran ta taimaka min, wata ran kuma ba ta taimaka min. A haka nake samun abin da zan kai wa mahaifiyata ta sa a bakinta. Na gwammace ni ban ci ba amma uwata ta samu ta ci.
To babu komai. Babu komai. Ni zan taimaka miki. Insha Allah. Zan taimaka miki da Allah. Ga wannan. Ki je ki samu ku sayi wani abin da za ku sayar ke da mahaifiyar taki. Kin ji? Amma ki daina wannan kukan da Allah da Allah. Duk abin da ya tsanani to akwai sauƙi. Inna mal usri yusra, inna mal usri yusra. Duk abin da ya tsanani a cikin shi to akwai sauƙi. Kin gane? Sannan ina so in ƙara miki da wani abin. Duk lokacin da kika tsinci kanki a cikin irin wannan halin, ki riƙa yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin gane? Ki daina wannan kukan. Allah shi kyauta.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin, ba komai. Ki gaishe da mutanen gidan.
Ji motsin ka jiya ka dawo. Amma baka da na ganka ba sai yanzu. Na san zaka ɗan ji wani abu a zuciyarka dangane da aikin da ka ji nema baka samu ba. Shi yasa kake fuskanta ta.
Kuma na zo ɗin nima to sai na ga ɗakin a rufe. Na yi tunanin ana ta karatu ne kamar yadda aka saba, to shi sa ma ban ƙwanƙwasa ƙofa ba.
So ka yi haƙuri. Shi daman neman aiki a ma'aikatu ko a masana'antu ko kuma a gwamnatance Irin haka ya gada. Wasu lokatai ma har sai mutum ya fidda rai zai samu ba. Kuma Allah ya kaddara sai kuma kaga an samu wata damar an yi amfani da ita.
Haka ne Abba, amma ni gaskiya har zuciyata ta fara sha'awar yin ƙaramar sana'a. Saboda na lura cewa shi talaka idan ba kusantarsa aka yi ba, ba za a taɓa gane menene matsalarsa ba, ballantana a mai maganinta.
Gaskiya ne. Na yau Allah godiya, matuƙar godiya, da har Allah ya sa kai da bakinka ka fara furta irin hujjojin da na dogara da su na hana ka yi amfani da irin matsayin da nake da shi ka zama babban ma'aikaci. Ni na fi sha'awar in ganka a cikin irin wannan matakin da kake a halin yanzu, domin ko shakka ba na yi, irin wannan matakin da kake kai a yanzu zai zame maka aminci a rayuwarka ta duniya kuma zai maka aminci a rayuwarka ta lahira.
Alhamdulillah, ni ma na ji daɗi da Allah ya bani mahaifi irin ka. Sannan idan babu damuwa ina so in ɗan je wata unguwa wanda na san insha Allahu ba za ta hana ni karatun dare ba kafin lokacin zan dawo in Allah ya yarda.
To ka shi mun shimfiɗa a waje don na ga kamar unguwar yanzu yanzu ake sanar. Allah ya kiyaye.
Amin amin. Na gode, sai na dawo.
Insha Allah.
Alhamdulillah, na san baka san ni ba, amma ni dai na san ka dalilin Baba Na'ibi.
To.
Ina son magana da kai, amma unfortunately ina da ayyuka da yawa. Na san kai ma kan ɓata ma lokaci tunda kana kan aiki, ni ma kuma ina da wasu ayyukan da zan yi. Me zai hana da Allah ba ni lambar wayarka da Allah, sai in sai na samu time zan kira ka, ka same ni inda nake, ko kuma in same ka inda Baba Na'ibi yake yin karatun hadisinsa, sai mu haɗu a nan mu yi magana. Ina ganin ma mu haɗo mu a gurin da yake hadisi zai fi mana muhimmanci. Me namban naka?
Ai ranka ya daɗe, ni bani ma da waya.
What?
Wallahi ban da ita.
Baka da waya?
Ƙwarai kuwa.
Ko dai malam ne ya hana ka, na san halin shi.
Ba ruwan malam, kawai dai ni ne dai ba ni da ra'ayinta. Wallahi.
To kuma gashi magana tamu tana da muhimmanci, kuma dole sai da waya za mu haɗa appointment ɗin yadda za mu haɗu mu yi magana.
To.
Idan babu damuwa, ina da wata ƙaramar waya da ban daɗe da siyanta ba nake amfani da ita da lokacin da waya na ta faɗi. Me zai hana in baka ita idan ba za ka damu ba, in so tunda na san lambar sai in kira ka sai mu yi magana.
To ba matsala, ba komai insha Allah.
Ina zuwa minti.
To yayi.
Ai na san malam sosai.
Ai mai gidanmu ne.
Na dan ya sani.
Wallahi.
Na san shi sosai, ai shi yasa tunda na ganka na san wane ne kai, shi na sa. Yawwa, gata.
To.
Eh, in babu damuwa zan in na samu lokaci a kowane lokaci zan iya kiran ka sai mu tsaida ta a lokacin da za mu haɗu.
Sai mu zauna mu magana dan ba ta tsaye bace. Ina fatan ba matsala.
Ba matsala, ba matsala insha Allah.
Masha Allah.
Yau.
In case tunda ban fito da cajin ta ba, ko da cajin zai kare zaka iya zuwa gurin masu caji naira ina jin 20 ne ko 30 ko sai ka ba su caja Kaga kai ma sai ka ci gaba da amfani da ita ko?
To ba matsala. To nagode ƙwarai da
Nagode, nagode, nagode Husaini, nagode, nagode.
To sai an jima.
Yawwa, sai an jima, Allah ya bada sa'a.
Kin tsaya kin zira ido sai kallo na yake ta yi. Shin baki san da ba ne ko kina so ki ƙara sani na yanda idan ko da bata ne zaki iya ba da misali na inda za a iya gani da kyau ko?
Bana fatan ka ɓace min, sannan kuma bana fatan tarihi ya maimaita kanshi. Amma dai
Ki ji ki shiru. Kina tunanin wai ban san tarihin ki ba ne? To bari ki jin gaya miki ko da lada. Ni ba na so in ƙara jin wani tarihi daga gare ki. Kin gane?
Amma ka san me yake bani mamaki?
Ina jin ki.
Kana ɗan malami kuma limamin masallacin gwamnati. Kana ɗan tsohon alƙali, limamin masallacin gidan gwamnati. Amma ka kasa amfani da alfarman gidanku, ka zama wani hamshakin ɗan kasuwa ko kuma ka samu wani aiki a gwamnati. Kawai sai ka buge da aiki a adaidaita sahu. Ai kai ma ka san hakan bai dace ba.
Mata kenan. Haka ne. Watan malam baya son alfarma kowace iri ce a rayuwarsa. Saboda alfarma tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke lalata ƙasa, duk girmanta da arzikinta tana sa alfarma tana sa ta taɓarɓare. Shi sa shi kuma a duniya babu abin da ya tsana irin ya ce a masa alfarma ko a yi wani alfarma, saboda ya riga ya san in dai aka ce abin alfarma ne to ya san abin da ya biyo baya. Kin ji abin da ya sa ni kuma duk abin da malam yake so shi nake so. Idan malam baya son shi bana buƙatar sa, bana son shi ko da ya.
Ban ga laifinsa ba. Hakika malam yana da gaskiya akan waɗannan abubuwan. Domin kuwa ni ma shi ne kusan sanadiyyan faɗa cikin wannan halin da muke ciki, saboda ban tsaya na koyi wata sana'a na hannu da zan iya taimakon kaina in taimaki mahaifiyata da shi ba.
Yanzu kin samu aiki? Eh?
Wato kana gani lokaci ya wuce ban kai wa Umma wannan abun ba, ko kuma ba za ka tuna min ba.
To yanzu na tuna miki, ai fira miki, ai ba ni kaɗai nake firan, ke ma kina yi ni ma ina yi. Yanzu za ki kai mata ko kuma in jira ne in karɓa ko za ki kai?
Ka tafi, in naje ciki ai sai na bata.
To shikenan, je ki kai mata. Je ki mana.
Malam, ƙara Horizon na kawo maka, amma ka yi shiru kai kamar ba da kai nake yi ba. Wanda da a baya na sani duk wani abu da yake aikatawa da umarninka yake aikatawa, shi yasa nake gani yanzu ma kamar wannan katobarar da yake yi da saninka.
Rabutu, kin manta da cewa ni alƙali ko? To ai dai alƙalin duniya baya yin hukunci sai ya ji ta bakin wanda aka yi ƙara. Kai Hunaisu, wani laifi kai mata?
Abba, shawara ce da mana kawo mata, wanda idan ta aminta da shawarar ba sai mun zo gaban ka ba. To ina ganin rashin aminta da shawarar da ta yi shi ta ɗauko muka zo gaban ka domin ta gaya maka abin da yake faruwa.
Ƙarya yake malam. Wata yarinya ya ɗauko labarin ta wai mai tallan jakunkuna wai ita yake so ya aura. Bayan a baya na sha kawo mishi tallan ƴaƴan ƙawayena masu mahimmanci, ƴaƴan da suka fito daga babban gida, ya ce ba zai aure su ba, shine yanzu kuma ya sake ɗauko wata yarinya wai ita yake so ya aura.
So Hunaisu, menene yake faruwa tsakaninka da ƴar talla? Amma ban ce ka bani labarin kana so ka aure ta ba, saboda na riga na san ka, kana da tausayi.
To Abba, ni ne na bata jarin da za ta riƙa juyawa yanzu haka. Kuma na yi sa'a ba ta ɗaya daga cikin mata matasa waɗanda suke raina ƙaramar sana'a.
Alhamdulillah.
Abba, wannan yarinyar abincin da za su ci a gidansu ba su da shi. Amma ta dalilin wannan kuɗin da bata yanzu tana rufa ma kanta asiri, ta rufa ma iyayenta asiri da duk wasu ƴan ƙananan buƙatu da ya kamata ta yi ma kanta duk suna yi. Wanda da ni nake taimakawa an biya musu kuɗin hayar wata ɗaya. Amma yanzu kaga suna yi. Wanda a da Abba ko kwan da za su sha a gidan sai ta je ta barasa. Amma haka yanzu an riga an wuce wurin yanzu.
To shikenan. Ka dubi tsakaninka da Allah. Ka gaya min Hunaisu, menene ya sa ka ƙudurce a zuciyarka kake so ka aure ta bayan ka yi ƙoƙari ka fidda ita daga cikin waccan masifa ta bara, yanzu suna zaune zaman lafiya da ita da mahaifiyarta? Me dalili?
Abba, yanzu rayuwa ta lalace. Ka yi haƙuri da ka fi ni ilimi, kai ka haife ni. Amma abin da na lura shi ne, yanzu mata wasu ba a auren su domin a kula da su. Idan ba yarinya ta fito gidan masu kuɗi ba, ko kuma ita yarinya tana da kuɗi, ko tana da kyau, ko 'yar gidan sarauta, ko 'yar gidan yaran gwamnati da sauransu, ba za ka taɓa ganin wanda zai zo ya ce yana son su da aure domin ya aure su, ya kula da su, bai zauna da su lafiya.
Gaskiya Hunaisu, tabbas kai jini na ne. Ubangiji Allah ya maka albarka. Da yawa zukatan mutane, mafi yawa al'umma, hankalinsu baya kan irin wannan tunanin naka. Wanda in ba da irin wannan tunanin naka ba, babu yadda za a yi a ce an yaye wa juna irin matsalar da ake ciki a yanzu. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka ma da alheri. Ka iya tafiya.
Faida, ki ɗago fuskar ki ki kalle ni, ki saurari kuma abin da zan gaya miki. Gaba ɗaya sassan jikina da duk wata gaba da ke jikina da duk wata jijiya da ke jikina ta san wace irin magana zan gaya miki yanzu. Kunnuwanki ne kaɗai ya rage su saurari abubuwan da zan gaya miki. Rufaida, ina so in aure ki. Ki bani dama in zo domin in nemi aurenki a gidanku. Wannan ita ce maganar da nake so in faɗa miki.
Hunaisu, babu wata mace za ka zo ka ce kana son ta. Babu wata mace za ka zo ka ce kana son ta, ta ce ba ta son ka. Idan na ce ba na son ka, na yi maka ƙarya. Saboda ka cancanci a so ka. Wallahi ko kai ba mutum ba ne, ko kai baƙin kumurci ne. Dole zan so ka, ba zan ce ba na son ka ba. Amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri, ka janye wannan magana. Dan na yi baƙin ciki da ya zama wannan kalmar daga bakinka ta fara fitowa.
To saboda me za ki faɗi wannan magana? Eh?
Saboda ni ba dace da aurenka ba. Matsayina bai kai in aure ka ba. Ka je ka samu daidai da kai wacce matsayin ku ɗaya ka aure ta, ni kuma ka ƙyale ni. Wanda matsayinmu ya je daidai da shi in ya zo ya same ni sai in aure shi.
Ni kuskure Rufaida. Ni mutum ne, ke ma mutum ce. Kuma babu wani abu wanda zai zo a kanki wanda ki za ki furta baki ki ce ni ba abokin aurenki ba ne. Ko kuma ni wani abu wanda ya zo a kaina ki buɗe baki ki ce ni ba abokin aurenki ba ne ba. Babu wani dalili.
Don Allah Hunaisu, ka yi min wannan alfarma, ka yi min rai. Ka yi haƙuri ka janye wannan ƙudurin naka da ka zo da shi.
Ahil kudrata idan dai ubanki ni ya sha nono ya barwa Hunaisu zaki aura. Irin bakin tarihin da mahaifinki ya mutu sai bar mana sauke mu dawoma a cikin sa. Allah ya miki Allah shara sai yake ki koma wannan bara tokin barbara ba za ki ƙara komawa bara ba. Allah ya ba mu tudun mun tsira sau kike ki mana sage daiduwa shi ma ya wuce ko?
Umma dan Allah ki mishi magana. Wallahi ba zan iya auren Hunaisu.
Ki min shiru! So kike kullum kina haddasa mun bacin rai ko? Abinda kika saba tarata kina gaya raina yana ɓaci, so kike in ringa tsine miki? To in baki hankali ba za ki biya ni nonon da kika sha a jikina.
Na ji. Na amince zan auri Hunaisu. Ki haƙuri don Allah, ki yafe mun, ku yafe mun ɓata muku da nai.
Hunaisu, sai yau ka ga damar zuwa kenan. Wajen wata 6 ana abu ɗaya. Yadin ma in ba da ban Abba na ibi ya sa baki ba, da shi ma bana jin za ka samu damar ka zo ka gani.
Eh, a dama tun da ce maka zan zo, ai zan zo. Ka san komai sai Allah ya nufa.
Haka ne. Wato Hunaisu, ba zan ɓoye maka ba. Zuwa da kaga ina yi makarantar Baba Na'ibi na tsawon lokaci, to na je ne domin ina bibiyar halayyarka, domin an ban labarinka, amanarka, mutuncinka da yadda kake tafi da rayuwarka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da mutunci. Hunaisu, ina so na yi amfani da kai ne in dafa ka domin in cimma wani burina na rayuwa. Buri kwa, idan har burina cika to kai ma naka zai cika. Hunaisu, ina kasuwanci, kuma kasuwanci ka san ba zai yi mutum ɗaya ba. Dole mutum yana buƙatar wani da zai su taru su rufa kansa asiri. Musamman abin da ya shafi kuma wasu maƙudan kuɗaɗe, dukiya mai yawa. To ka san ana buƙatar a samu mutum mai amana. Wanda idan mutum bai samu mai amana ba, abin da ya daɗe yana ginawa yana tarawa, lokaci ɗaya wani wanda bai san zafin neman ba zai iya zuwa ya rusa shi. Amma idan aka samu mai amana, to insha Allah za a taru a rufa kai asiri, wannan dukiyar ta ci gaba da haɓaka. Wannan dalilin ne yasa ka ga na neme ka Hunaisu, saboda na samu labarin kana da amana. Ina fata za ka amince da aiki tare.
Amincewa ta da in karɓi aikinka guda ɗaya ce ba biyu ba. Kamar yadda ka zo ka min wannan bayanin, sai ka je ka samu Abba shi ma ka ƙare masa wannan bayanin. Idan ya amince, falillahi alhamdu. Idan ko bai amince ba, to ni dama ka san ni ba na tsallake abun da duk malam ya faɗa. Shi ne. Amma ni ba wani abu ba ne wannan.
Shikenan, alhamdulillah, na fahimci maganarka, kuma in Allah ya yarda zan yi abin da ka ce. Na kuma gode domin ko na tabbata malam ba zai ƙi amincewa.
Gaskiya ne.
Shikenan, Kuma menene insha Allah zaka ji sai mu magana.
ba matsala.
Zan je in samu malam ɗin da yamma.
Dama kana duniyan nan ashe baka mutu ba.
Rufai da kenan. Ada bana duniya ke ma da yanzu ba kya numfashi. Dan karki manta mun yi alkawari ne da ke cewa idan ɗaya zai mutu sai da ɗaya, idan kuma zai rayu sai da ɗaya. Kin ga da na mutu watakila ke ma da yanzu ba kya doron ƙasa.
Wallahi ƙarya kake yi. Ba son gaskiya kake mun ba. Kai azzalumi ne macuci. Ka tafi ka je ka yi arziki, ka bar ni ina yawon bara. Sai na yi bara na samu abin da za mu ci ni da mahaifiyata na kawo. Ka bar ni da ɗanka a cikina. A haka ne za ka da aka ce kana so na? Wallahi ƙarya kake yi, ba so na kake yi ba.
Kenan Rufai da tunda kin ce haka babu komai. Ni zan iya tafiya. Sai na haƙura da san da nake yi.
Ai ko ni lalacacciya ce, ba zan bi ka ba. Na samu Hunaisu, mutum mai nutsuwa wanda ya taimake ni a lokacin da nake buƙatan taimako, ya suturta ni a lokacin da nake yawo tsirara, ya ɗauko ni ya bani abinci da ni da mahaifiyata a lokacin da muke buƙatan abinci.
Wa? Shikenan. An fito da kuɗi da yawa, abinda za a yi. Kun ga wannan gudunmuwa ta ce. Allah ya sake ki lafiya.
Ka manta kai shushe yana ne a da?
Naisu, gidanka ya zo. Ya zo sai zo da wata buƙata. Ya ce yana son za a canja gidan nan, za a sassaƙe shi, za a yi masa gyare-gyare. Duk kujerun ciki za a fitar, za a yi. Ko ina dai ya gaya min duk abin da zai yi. Sai na bayyana masa bana da buƙata. Amma da na nuna masa rashin buƙata ta, ya haɗi ne dai kawai, amma bai ji daɗi ba. Da Allah ya sa na gaya masa irin dalilan da nake da su na ka ai haka. To da ɗan dama-dama. To shine da kai nake son gaya maka dalilan. Da farko, duk lokacin da ya yi niyya dan kansa yana son ya ga matar kai mata ziyara, zai je da kansa. Idan yana buƙatar ya je wajen mahaifiyarta ya mata ziyara ta masa godiya, to zai je ya kai kansa, amma ka a nema.
Insha Allah. Dama ni ai ban ma san gidan nashi ba gaskiya. Dan a nakare dai akwai lokacin da ya kira ni zan karɓo wani sako a wurin shi, sai ya ce in je gidan. To da na je kuma kafin in shiga layin gidan nasu sai gashi ya fito bakin titi. To a nan muka haɗu shi, sai bani kayan wasan yara da kuma waya, ya ce in kai ma Rufaida.
IDM ya yi. Kawai addu'a da za ka yi, Allah ya ƙaro ƙauna tsakaninku da shi. Kawai matsalarka guda ɗaya ita ce Rufaida, matarka.
Umma, to Rufaida tana da wata matsala ne?
Kai baka fahimci Rufaida tana da matsala ba? Ai matsalarta, babban matsalarta, ba za ka gane ba, ba ta ƙaunar 'ya'yanka. Domin kuwa ba za ka fahimci, mutum ba zai fahimci haka ba sai ya kai maka ziyara gidanka. Nan ne zai fahimci menene ake faɗa. Amma ku suna ɗanɗana kuɗansu. Ma
Kira mutum, me isa wai ke ba za ki girma ba ne? Unaisu, tashi ka tafi wajen aikinka. To Allah ya maka albarka, Allah saka. A mutum, billahi allazi la ilaha illa hu, har yanzu alƙawari na ina nan. Idan kika sake kika hura wuta ko kika sake hura wuta a gidan Unaisu, billahi allazi la ilaha illa hu, sai na saki.
Ni kuwa Rufaida ina ta Allah Allah idan mun haɗu mun shi tambaya, amma mun haɗu sai na manta.
To, tambaye ni yanzu in ji, Allah ya sa na sani.
Rufaida, wajen shekara 8 kenan da wannan tsautsayin na ciki ya shiga. Amma wani abu da ya ban mamaki ya ɗaure min kai shi ne, ya aka yi biki haife shi ba sai da kika zo gidan nan?
To, ai bari in baka labarin abin da ya faru. Duk yanda Umma ta yi kiciniyan cikin nan ya zube, ciki ya iya zube. Gashi kuma maganar aure na da Hunaisu ya taho. Shine fa hankalin Umma ya tashi, aka je aka kai ta wajen wani ɗan bori. Suka ɗan yi dabarun su, wai ya ce zai ɗaure ciki. Idan ya ɗaure ciki, ciki ba zai gaba ba zai baya ba. Har sai lokacin da aka je aka tada ciki don zai kwantar da ciki. To, ya ba da wasu wa'adin kwanaki, kuma lokacin bayan ya ba da sai Umma ta ce min to a tsaya a yi maganan aure da Hunaisu. Muka tsaya aka yi maganan aure aka gama. Bayan mun yi aure da Hunaisu, Umma ta je aka tada ciki. To, kuma gashi in gaya maka, lokacin fa da aka zo za a yi auren, bayan an kai ni gidan shi, saura sati 2 wa'adin da shi ɗan borin nan ya ɗiba mani ya cika, dan ya ce kar in kuskura wani namiji ya zo kusa da ni. Haka dai da yake shi Hunaisu mai haƙuri ne, na dinga lallashin shi dai ina ba shi haƙuri, haka ya haƙura har wa'adin ya cika, yana cika kuma aka je aka tada ciki, ciki ya tashi, shikenan bai gane komai ba.
Na ga alama. Ni kaina Rufaida na sha wahala a rayuwa mai tsanani. Na sha wahala matuƙa. Kuma daga lokacin da kika daina jin labari na a garin nan, ni kaina ban san da maganar cikin nan ba, ban san kin samu ciki ba. Rufaida, waƙi'a ce ta faɗa min. Kama ni aka yi, aka kai ni gidan kaso. Kuma aka ɗauke ni aka kai ni wani gari da ban taɓa zuwa garin ba, ko shi Birniwa. Ashe wannan garin Birniwa, sila arziki na Allah ya ɗauke ni ya kai ni wannan garin.
Ba zan ɓoye miki ba da faida. Har yanzu ban yi aure ba, kuma ba na jin zan yi. A dalilin alƙawarinki da na ɗauka kuma na riƙe. Lokacin da na dawo garinmu, na dawo ne don neman ki, sai na riski labarin abin da ya same ki da kuma cewa kun bar gari. Wannan ya sa na bazama na ringa yawon neman ki, har Allah ya sa na gano inda kike. Amma kuma da na gano inda kike, sai na ganki da Hunaisu. Na fuskanci kuma kuna soyayya wanda kuna ƙaunar juna. Wannan ya sa na ɗan ji tsoro a raina, na ƙi bayyana muku kaina. Amma dai na san duk motsin da kuke. Har lokacin da Allah ya sa na fito fili, na kuma nemi na baki gudunmawar ki.
Bari in kawo maka ruwa.
Matattawa, ranar da kika zo fa santi kika yi. To ko saboda wannan kwafsawa da kika yi ne isa yau da kika zo kika yi kyakim kika ƙi magana.
Ba ranar nan ne matarka ta nuna yaya da baki, har ta ce mai shi ɗan kunama ne ba ɗan goyo ba.
Ƙarya take yi. Ita ce ‘'yar kunama ba ‘'yar goyo ba. Abba na ba ɗan kunama ba ne. Ku daina kula ta kunya ku. Jahila ce ita. Ba ta zuwa makaranta. Amma matata, wannan magana iyayenku ba su ji ta ba ko?
Kullum idan ta je gidanmu sai ta sa mu kuka, amma ba na haddace abin da take gaya mata. Ai cewa umman mu ta ita ba kakarsa ba ce, ta je ta nemo inda kakarsa.
A'a, babu komai Abba. Babu wani matsala tsakanina da shi. Kuma ita ma ummin kawai dai surutu ne irin nata. Kuma ai duk wani abubuwan da nake a gidan nan ina ƙoƙari ne in ga na hana su yawan surutu da baki su dinga zuwa suna faɗan abin da yake faruwa a cikin gida. Amma babu wani abu. Kuma ai Abba ka san ba yanda za a yi a ce na haifi yara kuma a ce na tsane su ko kuma ba na ji da su, ai ba zai yiwu ba tunda dai jini na ne daga jikina suka fito.
Wannan gaskiya ne. Rufaida, idan kin san cewa akwai wata damuwa da take tsakaninki da mijinki, ki fito fili ki gaya min, ki ɓoye min komai. Kada ki la'akari ko izina da abin da ya faru a baya a tsakanin ke da shi, irin taimakon da ya miki ko tallafin da ya miki, ya zama yana cutar da ke amma baki gaya min ba.
Babu komai Abba. Ai in akwai zan faɗa saboda kai ma na ɗauke ka tamkar mahaifina ne.
Na gamsu da wannan bayanin naki. To amma ni ma akwai wasu dokoki da zan kafa. Kuma dokokin nan da zan kafa wajibi ne sai an bi su.